Tsarin nake babban limamin wannan masallacin, Malam Imam na Abba, zai buɗe taro da addu'a. Daga nan kuma sai mu ɗan yi karatu, sai kuma a cigaba da abubuwa. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jikin shi mana wajen.
Ɗan agaji.
Jika, jika, jika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa iman. Ya ku yan uwa masu albarka mata. Kamar yadda Allah ya kaddara kowace shekara Alheri, kuma insha Allah
Abokina ne. Ba damuwa. Ka bayar kawai sai a je a duba.
Wannan har ya ce kyauta ce wadda wannan masallaci zai ɗauka su shekara akan yi ga marayu maza da matan da yawanci mata marasa maza aure da marasa ƙarfi aka ɗaji wannan abubuwa zuwa yanzu.
20.
Abin da ake buƙata ku yan uwa mata masu albarka, wacce aka ba wannan taimako, sai addu'a ga wanda suka ba da wani dukiya cewa Allah ya saka musu kai yau kiyama.
Ba damuwa, kawai ka ba da account number. Kawai ka ba da account number.
Sannan kuma ita ko wannan bazawara wanda ba ta miji, roƙi Allah, Allah ya bani miji kayan bari wannan ba sai na zo wannan wurin ba. Da ku yi addu'a ga 'ya'yanku marayu kuma Allah ya musu albarka. Ku yi salati ga wannan, ai salati zuwa ga Allah. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. يا أرحم الراحمين، يا رب اللهم أزواجنا، اللهم أزواجنا، اللهم انصر يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم.
Zuwa ƙarfe nawa za ka kai masa yanzu ya sa? Za a sa yanzu?
In za a sa yanzu, zan je in same shi yanzu. Za a sa.
To daga baya ma zan baka wani saƙo shi ma a sa, amma dai yanzu wannan ɗin.
Allah ramma ma ya ce zai ba mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء
Bayani akan istighfari nan da ka bayan nan. Astaghfirullah azim allazi, sun ce to za a ƙara da wallazi ne ko kuma astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi ne?
ذلك
Astaghfirullah allazi wallazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh.
Na'am, astaghfirullah azim allazi.
A'a, astaghfirullah allazi wallazi
Na'am. Ko astaghfirullah allazi wallazi kuma.
la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh.
Na'am, to zan gaya musu insha Allah.
Yawa.
وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها، يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت، حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان عليما حكيما.
Duk kayan da yake nan na marayu ne, da wannan na marayu ne.
فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن
Ga wani can duk na marayu ne, wannan marayu maza, wannan marayu mata. Wannan kuma abin da ya kama daga nan banda na ƙasa da wannan na sama ɗin nan. A duk na zawarawa ne daga gajiyayyu.
التوبة على الله
To su zawarawa daga gajiyayyu kowanne in aka bashi wannan guda ɗaya, za a bata katon Indomie ta je ta manage.
تعالى
Shi kuma marayan an bashi wannan, za a bashi kuɗi, za a bashi kuma wannan shinkafa insha Allah.
ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم،
Ina ganin ya kamata a fara ma ne saboda in ga ɗan nasiha ɗin, saboda suna da yawa, wajen su da kusan 300 ne.
Ai ni na fi son duka nasiha ma kada ta wuce minti 15 a fara dai da ita.
Eh, kada ba in ma goma, eh, akwai wanda, eh, a duk sun zo, wanda ya rage ko bai zo ba.
To amma an ce akwai wanda ba su zo ba.
Ai NDL sun zo, Health sun zo.
Kira mana ɗan liti.
Ya je ɗauko kanofi saboda waje ya cika, sama ma yara suna, an je a ɗauko kanofi saboda wani za su zauna waje. A nan ne zai ɗau, na nan ne kusa ba nisa.
Okay.
Eh.
Mu dai fara kawai.
Na'am.
Bari mu fara.
Na?
أعتدنا لهم عذابا أليما.
Ai yanzu da malam ya fara su yi su. Kaga da duk Qur'ani ya kamata su yi, mata sai a hankali.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم
An je ɗauko kanofi ne sun yawa. Matan ba dole za sa yara a sama da kanofi za sa.
ولا تعضلوهن، ولا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Yana yi. Eh, a kunne yake.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku gama ne sai mu fara.
Sun shiru mana.
‘Yan uwa sun ji mai na faɗi? Ba kwa ji mai nake faɗa? Ana ji? Wai cewa muka yi mun tsaya a gama surutun ne sai mu ci gaba. Nan ɗin nan waɗanda an saurara, ‘yan nan ba saurara ba fa. Wannan akwai matsala. Wannan baya da ƙarar da ya kamata. Ba ni wannan. Ina abin nasu baya da ƙarar da ya dace. Baya nan.
Aka ci gaba da karatu. Wannan nan ma ne.
Ba sosai ba, ba suna ce ba sa ji.
Ok, cikin nan ne baya yi, amma waje ana.
A'a, to ba yawanci.
Yana yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 26 ga watan Ramadan. Watan Ramadan shine wata na tara a cikin jerin watannin musulunci. Inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika ad-din al-qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan huɗu miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam bisa kaddarawa shekara ta 2023. Cikin yarda da iko da amince na Allah tabaraka ta'ala, za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a wannan masallaci mai albarka, masallacin 36 Bonny Street a cikin birnin Port Harcourt, headquarters jihar Rivers a tarayyar Najeriya. Yau ita ce rana ta ƙarshe ta tafsirinmu insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai kuma wata shekara in Allah mai girma da ɗaukaka ya kai mu. Muna addu'a, muna fata Allah maɗaukin sarki ya sanya mana albarka a abin da muka yi a baya, ya sanya mana albarka ga abin da za mu yau, sannan kuma ya albarkaci rayuwarmu, ya ba mu dama da ikon kaiwa shekaru masu ɗimbin yawa nan gaba cikin lafiya da imani. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka gani, yau za a yi tafsiri ne na 'yan mintuna kaɗan, sannan za a raba kaya wa marayu da gajiyayyu da zawarawa waɗanda ba su da maza ko mazansu suka rasu suka bar su. Lallai waɗannan mutane abin tausayawa ne. An nemi tallafinku, an nemi agajinku, da ku na nan da waɗanda suke nesa. Mutane da dama sun ba da tallafi da agaji, daga mai naira miliyan 1, mai 200,000, mai 100,000, mai 50, mai 20, mai 10, mai naira 5,000, mai naira 1,000, mai 500, mai 200, mai naira 20. Haka aka tara domin a samar da mafita da sanya farin ciki da sanya jin daɗi da sanya walwala a cikin zuciyar waɗanda suke Ganin ba wanda zai sanya musu wannan farin ciki da jin daɗi da walwala sai 'yan uwansu musulmai, sakamakon sun rasa iyayensu. Lallai muna addu'a Allah madaukakin sarki ya yi muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Wannan ƙoƙari da kuka yi, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah madaukakin sarki ya sanya muku a mizaninku na ayyuka gobe kiyama. Za mu yi ɗan yi tafsiri na 'yan mintuna kaɗan, aya ta 10 a cikin Suratu Zumar, wanda lokaci ya ƙure kuma kun san da wahala mu iya kammala ayar a yau, amma la'akari da yanayi za mu takaita bayanai, sai mu yi koda minti 10 ko ƙasa da haka, sai kuma a fara hidimar raba kayan marayu don mu sallami bakin da aka gayyato, a ci gaba da raba marayu da bayan Allah gajiyayyu kaya da kuka tallafa kuka agaza domin a tallafa musu. Alaramma, karanta mana aya ta 10 a cikin wannan sura mai albarka ta Zumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah madaukakin sarki ya ce, Qul ya ibadiyal ladina amanu, ka ce ya ku bayina waɗanda kuka yi imani. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, da me suka yi imani? Duk a Alƙur'ani inda ka ji an ce allazina amanu, ana nufin waɗanda suka yi imani da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Suka yi imani da yarda da amincewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Suka yi imani cewa lallai da gaske ne Allah yana da mala'iku. Suka yi imani lallai Allah maɗaukakin sarki ya turo annabawa. Suka yi imani annabawan sun zo da littattafai. Suka yi imani za a mutu, za a tashi, za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, dan wuta ya je wuta, dan aljanna ya je aljanna. Waɗannan su ake kira da allazina amanu ko innal ladina amanu. Wanda ya yarda da Allah shine Allah, manzon Allah, manzon Allah, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya je aikin hajji, wannan shi ma mai imani ne. Amma idan mutum ya zama mai imani har zai yi sallah, zai yi zakka, zai yi aikin hajji, ya yarda cewa da gaske Allah tabaraka ta'ala shine abin bauta shi kadai, kuma ya yarda ba a bautawa Allah sai da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Sannan kuma ya yarda da littattafai na Allah da mala'ikun Allah, da kuma cewa lallai Allah ya turo manzannin da suka zo da littattafan, sannan yadda da ranar lahira, ranar da za a yi hisabi domin karɓar sakamakon abin da aka rayu a kai a duniya. Waɗannan su ne innal ladina amanu. To sai Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yarda da wannan, ya ku waɗanda kuka aminta da wannan, ku sani ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Waye Ubangijinku? Allah nan da kuka ce kun yi imani da shi. To ana sanar da ku, ana kiran ku, ana jan hankalinku, ku yi imani da Allah nan guda ɗaya wanda kuka yi imani da shi, ku ji tsoronsa, ku kiyaye dokokinsa, ku ba shi haƙƙinsa mafi girma, haƙƙin bauta masa shi kaɗai ta hannun manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rabbakum aka ce Ubangijinku. Rububiyya ɗaya ne daga cikin kashe-kashen tauhidi. Tauhidi ya kasu kashe uku ko? Akwai tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Tauhidul uluhiyya, yarda da cewa Allah ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicci taurari, ya halicci aljanu da mutane, ya sanya komai da kake gani kuma yake juyar da al'amura. Yarda da wannan sai ya zama kana da tauhidin rububiyya. Tauhidul uluhiyya shine Allah nan da yake juyar da al'amuran, ka yadda ka aminta shi kadai ya cancanci a bauta masa. Tauhidul asma'i wa sifat, Allah madaukin sarki yana da sunaye da ya ce sunayensa ne kuma a kira shi da shi. Walillahi al-asma'ul husna, Allah ce fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyau, ku kiraye shi da su. Waɗannan sunaye masu kyau da Allah ce a kiraye shi da su, Su ne al'asma'ullahi alhusna. Sannan yana da siffofi. Waɗannan siffofin da sunayen, yarda da su, imani da su, shi ma wani tauhidi ne mai zaman kansa. Saboda haka sai Allah ya ce bayan kun yi imani, ku bauta wa Allah Ubangijinku da kuka san shi yake tafiyar da al'amuranku, shi yake juyar da rayuwa, shi ya halicci kaza, ya halicci kaza, ya kaza, ya kaza. Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce fi hadhihi dunya, an gane ko? Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya, duk waɗanda suka kyautata a rayuwarsu ta duniyan nan, lillazina ahsanu, ga waɗanda suka yi abin kirki, suka yi abin kyautatawa ta hanyar bautawa Allah ma a cewa ba su ganin sa. Akwai wanda ta taba ganin Allah cikin ku? Za ku iya ganin Allah? Ba ku taba ganin Allah ba, kuma ba za ku gan shi ba a duniya. A duniya ba a ganin Allah kuma ba za a gan shi ba. Ba ka taba ganin Allah ba, ba ka taba jin labarin wanda ya ga Allah ba, amma ka yarda kai imanin Allah da gaske ne, ka yadda kai imanin ya cancanci a bauta masa, ka yadda kai imanin in ka bauta masa zai baka sakamako. To shine sai Allah ce lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata bauta, husna, suna da sakamako mai kyau na dacewa da jin kai da rahama da tausayin Allah tabaraka ta'ala gobe kiyama. Shine lillazina ahsanu alhusna. Shi yasa da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mal ihsan, mai kyautatawa, sai ce al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ihsan shine ka bautawa Allah kamar kana ganin Allah. Allah ce fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin Allah, ka sani to shi Allah fa innahu yaraka, yana ganin ka. Yanzu kin yarda Allah na ganin ki? Tambayar ku nake, kun yarda Allah na ganin ku? Ni ma yana gani na, yana ganin me muke aiwatarwa, ya san abin da yake cikin zukatanmu, amma kuma mun yarda ba mu taba ganin Allah ba, amma muka yarda yana ganin mu. Wannan shine kyautata bauta. Wannan shine kyautata bauta. Duk mutumin da yake kyautata bauta, yake yi dan Allah, yake kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce lillazina ahsanu alhusna, waɗanda suka kyautata ibada suna da alhusna, abin da yake mai kyau a wajen Allah. Fi hadhihi dunya, a wannan duniyar suka kyautata, a wannan duniyar suka yi abin da ya kamata su yi, to su sani a lahira suna da yabo a wajen Allah. Sai Allah ce wa ardullahi wasi'a, wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da faɗi. Me ake nufi da wa ardullahi wasi'a? Me manufar wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da faɗi? Ku saurara, wancan za mu zo kansu yanzu, ku saurari tafsiri, hankalin ku ya dawo wajen tafsiri, an gane? Eh? Wa ardullahi wasi'a, Allah ce ƙasar Allah tana da faɗi. Abinda ake nufi shine idan kana garin da aka hana ka bautar Allah, kuna inda aka hana ku bautar Allah, Allah ya yi ƙasa da faɗi, ku je inda za a ba ku dama ku bauta Allah. Duk mutumin da yake rayuwa a wani gari ko a wata ƙasa aka hana shi bautawa Allah, Allah ya mishi umarnin ne hijira ya bar wannan garin. A musulunci ba a daina bautawa Allah dan inda kake akwai matsala. In kai sallah za a kama ka a cutar da kai, in kai azumi za a tirsasa ka sai ka sha ruwa, idan kana so ka je aikin hajji za a ce ba za ka je ba. Akwai ƙasashen da suke wannan. To ka sani Allah ya ce ƙasarsa tana da faɗi, idan aka hana ku bauta masa a wannan garin to ku bar garin ku koma garin da za a yadda ku bauta wa Allah. Amma idan duk gari ba musulmai ba ne, amma ya sun baka dama za ka iya sallar ka, kai azumin ka, kai zakka ka, kai aiki, komai na ibadar ka an baka dama za ka iya yi, kuma kana mu'amala da al'umma, ba dole ba ne sai ka yi hijira. Amma ku sani duk wanda ya samu kansa inda ba a yarda ya bauta Allah ba, to Allah ce ƙasarsa tana da faɗi, ka bar wannan wajen ka je inda za ka bauta wa Allah tabaraka ta'ala domin kiyaye dokokin Allah da mutuwa a samu tsira a wajen Allah da dacewa da tausayi da jin kai da rahmar Allah tabaraka ta'ala gobe kiyama. Na sha faɗi, zan ƙara maimaitawa, rayuwarka ba ta da amfani, rayuwarka za ta zama nadama gare ka idan baka dace da rahmar Allah tabaraka ta'ala ba gobe kiyama. Rayuwarka duk wahala da tashin hankali da bala'in da ka gani a duniya, idan ka dace da jin kai da rahama da tausayin Allah, ka yi nasara, kai ne ɗan gata, kuma kai ne wanda ya samu kansa cikin sa'ida ta rayuwa, wanda yake ya cancanci a yi masa barka barka gobe kiyama. Saboda haka yan uwa, Allah ke cewa lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, sai Allah ce wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Allah ce innama yuwaffas sabiruna, lalle ku sani waɗanda suka yi haƙuri wajen bautar Allah, suka yi haƙuri wajen kiyaye dokokin Allah, suka yi haƙuri wajen dukkanin abin da zai same su na jarabawa daga Allah, to waɗannan bayan Allah, Allah madaukakin sarki ce yana ba su ladaddakin su ne bigairi hisab, babu kirgawa, babu adadi, ɗebowa ake ana dumbulowa kawai ana zuba musu. Abin da ake nufi a nan shine haƙuri yana da mataki guda uku. Mataki na farko ana haƙuri shine wata jarrabawa a rayuwa ta same ka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal.
بشيء
Muna iya farawa. Ka ɗan kai inda gaci, in ka kai gaci za mu iya ɗan farawa.
Yanzu
Duk sun zo.
ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Sai Allah ce wa bashirus sabirin. Za ku iya ganin jarabawa kala kala. Allah zai jarrabe ku min al-khawfi da tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqsin min al-amwali, yau ko gobe ko jibi babanka ko matarka ko ɗanka a ce ya rasu, wa thamarat, ku shuka 'ya'yan itatuwa su ki fitowa, su ki yin 'ya'ya masu kyau. Allah ta duk irin wannan jarrabawa idan ne muku, wa bashirus sabirin, ku yi bishara ma waɗanda suka yi haƙuri suka yarda cewa wannan jarrabawa ce daga Allah. Lallai ku sani yan uwa, masu haƙuri cikin bautar Allah waɗannan su ne masu nasara. Masu haƙuri wajen daina saɓawa Allah waɗannan su ne masu nasara. Masu haƙuri wajen jarabobi na rayuwa da Allah ya musu waɗannan su ne masu nasara. Saboda haƙuri kamar yadda na faɗi mataki uku ne. Mataki na farko na haƙuri shine Allah ya jarrabe ka da wata masifa, ka mai da lamarin ga Allah, ka yi haƙuri a matsayin Allah da ya jarrabe ka. Mataki na biyu, ka yi haƙuri wajen saɓawa Allah, duk daɗin saɓo ka daina, ka yi haƙuri ka bari. Mataki na uku, duk wahalar bautan Allah ka yi haƙuri ka daure ka bauta masa. In ka yi wannan ka dace, ka yi nasara. A gurgujen gurguje wannan ayar ba za mu iya kaiwa ƙarshe har can can ba, kuma wannan shine ƙarshen tafsirinmu na shekara ta 1444, wanda ya daidai da shekara ta 1933. Abinda muka faɗi daidai daga farko har yau, Allah madaukakin sarki ya sanya mana a mizani. Kurakuran da muka yi daga farko har yau, muna roƙo muna addu'a Allah madaukakin sarki ya mana gafara. ‘Yan uwa, muna muku godiya da fata alkhairi da addu'o'i, kuma za mu yi addu'o'i na musamman in an jima ga dukkanin masu matsaloli da bukatu, waɗanda suka rubuto da waɗanda ba su rubuto ba. Mu yi ban kwana da ‘yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A saurara. All praises, adoration and sanctity are due to Allah, Lord of the universe, who created you and I and taught us what we do not know. Allah, in His infinite mercy, gave us the common senses to comprehend those senses to the advantage of man. We sanctify His glory, we seek for His forgiveness, His favors, and whosoever Allah guides aright, no one will mislead him or her. My sisters in Islam, we have gathered here today to rejoice with ourselves and issue out the distributive items and food items that we have gotten to all of us here. And inshallah, with these little incentives we have as palliatives, it's a Ramadan gift to all the widows, the orphans, the less privileged, and the aged among us here. Not to take much of your time, we also have within us, there are special resource persons we have gathered and invited.
Because it's a gathering that we have to benefit ourselves. We have resource persons that will also sensitize us on the nitty-gritties of life when it comes to health, when it comes to our ability and social behaviors. We have within us the state health educator, Rivers State Primary Healthcare Management Board. Her name is Dr. Diane Babo. She's here with us. Please, can you give them a rouse? Salamu alaikum. We also have with us the Social Behavioral Change Communication Chairman in the state, Auntie Fubara, she's here too. We also have with us our able NDLEA officials. They're all here with us as well. On the team lead, Aisha is there with us, and you're also welcome. So quickly, we have a time schedule. We are not staying longer than necessary here. We'll give whatever is for you, and you go back house and continue with your activities. But at the moment, we'd like to introduce our personalities, and after the introduction, they will give us some health talk. This health talk has to do with our well-being in our communities, in our homes, and wherever. So we need to know, because there are mothers among us, there we have the adolescents, we have young women among us here. So we all need to know our duties and responsibilities and how we will stay healthy and free of any other diseases. So inshallah, we'll quickly hand over the microphone to our able health educator, Dr. Diane Babo, to start.
Minti na 2 2 minutes.
Yeah, na gaya musu, na ba su program. You can hold on. A sa mata ko? Just hold on. You can hold it together.
Hold it, sir.
Assalamu alaikum, my fathers in the house and my sisters in the house. Good morning to the chief imam of this occasion. I want to thank you for the opportunity to be here. I don't take it for granted. I bring you goodwill messages from our permanent secretary, Rivers State Primary Healthcare Management Board, where I work. By God's grace, as he has introduced me, I'm the state health educator, and I'm always excited when I'm with a crowd of women and men that are eager to know about their bodies and what they need to do concerning their health. Unfortunately, if you leave me with a microphone, I will talk and talk and talk and talk, but I've been given just 12 minutes. So I'll just see what I can do and hit the important points so that we can get something out of these discussions. Are we together? Good. So now I'm going to hit 3 points for the women, for the children, and then for the men, because we don't want to leave our fathers out of healthcare. Are we together? Now, young women in the house, what is our concern for you, apart from the general taking care of yourself, hygiene, and the rest? What we have found is common in our community now is cancers. Cancer of the breast, cancer of the woman body, which is the cervix.
English.
Okay. Cancer of the breast, cancer of the woman body, which is our what? Cervix. Now, living here today, I know I've had an association with your women leaders, and I want to promise you that as many of you that want to check your woman body to know whether any yamayama or sickness dey inside, we'll arrange for that. After your fasting, you can check yourself, because any woman wey don begin to know man, as long as you don begin know man and begin to born children, you suppose to dey check your woman body every 3 3 years because of this cancer of the cervix wey I dey talk. Are we together? Then, as you dey baff for your bedroom, dey check your breast too, to know if any seed wey no dey there before don dey there now. If you see the seed, begin to ask question, e don dey grow big, or is it the same way as you saw it? Does it follow your menstrual cycle? Dey check your breast when you dey baff. You understand me?
Sometimes too, na oga wey dey play with you go say, "Ah, madam, I dey play with you before now. Now I don dey see something for your breast." Sometimes we don't know as women that there's something in our breast. Na oga wey dey play with you go tell you say something dey your breast. Then you go begin to look for any health center where you go go, so that they go check that seed wey dey for the breast, whether na bad seed or na good seed, because some of them can be what? Cancer. Then as a young woman, you are 15 and above, there's something we call tetanus injection. Even if you are giving birth or you are pregnant or you are finished giving birth at that particular age range, you have to take the tetanus injection over 5 years. They will give you tetanus 1, 2, 3, 4, and 5. Usually, when you are pregnant is when they say, "Come and take tetanus," is it not? Those of us that go to hospital for our pregnancy, they will say, "Take TT when you are pregnant," is it not? After 1 month, they say, "Come again and take another one," is it not? But even as a woman, as you are 15 and above, you're supposed to dey take am. So let us encourage our young girls in the house, even if they are not married yet, even if they are not having children yet, let them start taking it to protect themselves. The children you will give birth to stand a better chance to be prevented from having the sickness called tetanus. E dey cause pikin to dey get convulsion all the time. But if you take that tetanus injection, e go help you so that the pikin no go get that kind sickness. Are we together? Now, my ma here will talk about family planning, so I will leave family planning out of it. We also say that those are 15 years and above, we are still taking our COVID-19 vaccination. As we are now, rainy season don start. We go begin to see small small symptoms of fever, sore throat, I cannot smell, I cannot taste, my body is paining me, my waist is paining me, my bones are paining me, I am so tired. You go think say na malaria, no be malaria o, na COVID o. So if you never take your COVID injection, any health center around us, or if you want us to arrange with your parish here, we can arrange on a certain day. We'll bring some teams to come down. Una gather like this, we give una the vaccination, una dey protected. Are we together? Then for our children, we want to emphasize, please, your children should have their required immunization. From birth till when they are 2 years, their particular vaccine or particular drugs we give them to protect them against certain illnesses. You know, there's TB, there's polio wey dey bend bend pikin leg, there's whooping cough, so many things that children should be protected against. Let us not deny our children from what? Taking this what? Injection. So we carry the children to the what? Health center. Ask them, say, for this particular age wey I carry this pikin come, my pikin na 3 months, nurse, wetin I go give am? My pikin na 6 months, nurse, wetin I go give am? My pikin na 1 year, nurse, wetin I go give am? They will tell you and they will give your child so that your child will be what? Protected against all this yamayama disease for children. Are we together? Good. Then let us now go again to our men in the house. Because our daddies are working so hard, we say let us not leave them out. Men should check their BP regularly in the health centers. Men should check their sugar level in the health centers. Because you can be alive and going around, you will not know that you are having high BP. You will not know that you are having what? Sugar problem. But if you check from time to time in the health center, you see that they will tell you, "Ah, oga, your BP is high today o. Go and have this so and so rest. Take so and so drug so that you can be what? Healthy and strong for our mommy and our children." Is not? Another thing, another sickness that is common in men that are above 40. Please, as we have begun to emphasize cancer in the women, there's prostate cancer in men. So we are encouraging our daddies, please go to the health centers to ask after the particular test you will do when you are 40 years and above to check whether your prostate is working well or it's not working well. Are you together? Yes. So that when they check it, they will know that, ah, this is what you will do, this is what you will not do, this is what you will avoid, this is what you will not avoid. So that you can be strong and healthy for our mommy and our children in the house. Thank you very much. I don't know whether my time is yet up. Can I continue talking? Who was timing me? Okay, good. So now, I've said this for the women, I've said this for the men. Also, the men, we want to encourage you to what? Take COVID vaccination. Like I've said, rainy season has come. So we are beginning to see small, small cases of the COVID around us. So please, also, we will soon have our outbreak response campaign. That's our usual door-to-door, house-to-house health intervention that we do. It will be coming up by May.
Please let the community not deny our health workers from accessing the children to give them those two drops of polio vaccine to prevent from polio disease, which paralyzes the muscles and paralyzes our children. Are we together? So now you have heard that people are coming from in May to give you this particular drops of vaccine. So when they come, let us not be surprised. Let us open our doors and receive them. Also, in some communities, we will be giving measles injection. Last year, November, we did our measles campaign, but we did not cover the ground that we wanted to cover. So we are going to also do a campaign, a mini campaign in May to give the children measles injection to prevent these rashes that comes with measles. We know the measles illness is not the best for our children. You know, it causes a lot of complications for them. But with this single injection, they can be protected against the measles illness. Are we together? So I don't know if there will be any questions after now, or any comments, or any clarifications you want. My contact I will drop with our women leaders there. Anybody that wants to hint me or talk to me privately, you can come. Excuse me, I will come out and I will talk to you about any concerns you have. Thank you very much for the opportunity and for the time. God bless us even as we do our little, what we call it, Sadaka, is it not? Our Ramadan Welfare support to our mothers.
welfare support.
Thank you very much, our daddies, for having our mothers in our mind. Thank you very much again. God bless you all.
Thank you so much. Thank you so much.
Assalamu alaikum. Takbir. Likita ce. Likita ce ta ce in kuna da damuwa wanda ya shafi harkar ku ta mata a yanzu, kuna iya koma gefe ku kira ta a nan ma za ta ansa muku. In a asibiti ne za ta ansa muku. Shi sa muke kawo su. Za ta bar lambarta wajen mata manyan officials. Duk wanda yake so, ba wani abu ne, ka je ka karbi lambar sai ka ce ina da matsala kaza kaza, za ta ce ka zo a taimaka maka ba. An gane ko? Dalilin kawo su kenan. Thank you, State Health Educator. We are most grateful, honestly. So we also call our SBCC chairman, Auntie Fubara. You have, the time is stipulated, so you need to look at it too. This is our auntie, she's our head. I'm a member of SBCC, I'm the assistant secretary, she's the chairman in the state. So she's my madam. So she will talk to you. Don't worry, oh. She's down to the root, inshallah. Go ahead, go ahead.
Good morning.
She's saying
the high table. Good morning, everyone here. I happy to dey for una midst this morning. As everybody come out like this, I just dey look. All of una just dey listen to wetin dem dey talk, which means una wan listen, una wan do as dem dey talk. Because if you no wan do as dem dey talk, you no go listen well. You go busy dey do other things. But I notice say una just dey pay attention, which means you are ready to do what they ask you to do. You're all welcome. God bless you. So this morning, wetin I wan talk, just short, na family planning. They give me just 2, 3 minutes, like they say make I talk. I go market the other day. Somebody dey talk around me. They say, ah, the woman just born, born another pikin. I say, ah, make una do family planning now. Another person say, no, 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 they just marry o. E no good for them to do family planning now. You know what? Many people no understand wetin family planning be. Family planning na for you to have the number of children, the time you wan get them, and the way wey your hand reach. No be everybody go go born children full o. You go look your hand. How my husband dey? How him hand reach? So when you look that one, na you go know the children wey you go fit take care of. No be only to give them food o, no be only to give them cloth to wear o, but you go fit send them go school. Una dey hear am? If emergency come, health, whether husband dey, no dey, you woman, your hand too strong, you go fit take the pikin run go take care of am. No be so? You no go say, "Ah, my husband no dey o, make we wait until daddy come." Na so children dey take die in those time. But now we dey say, women, your hand too, you go dey do something. Your husband na the head, you be the neck o.
If the head every time head busy, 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 the head e go worry o. So you wey be neck, you go support the head. Amen. Sorry o, sorry, I forget. I forget say I no, una no vex, abeg. I'm used to it, sorry. See, una go dey support una husband. You know why I like Muslim community? Because women go say, when una dey do that kunu, do all those things, I dey like am. I dey see am, abi I dey drink am too. So e good say una no dey like to sit down dey look husband bring everything. Na good work. So now we dey talk about family planning. Family planning no be say you no go born pikin o. Una know like that? Una don hear am before? So no be say you no go born pikin, but you go born when you need am. No be born now, 1 year after, born another one. 1 year after, eh, eh. You go give space. You dey hear? You go space am born so that this one wey senior pikin fit carry the other one, fit help you go bring this one napkin, fit help you go say, "Ah, mommy, see o," fit talk say, "See o, my sister or my brother, see wetin dey do am." No be just dey born dem like say na fowl. Eh, eh o. We no dey do like that again, una dey hear? And una know where to go get family planning service. Our health centers dey everywhere. Dem fit tell you say na free o. If you go there, sometimes no be free. Na lie? You know why e no be free? You go do test. There are tests wey you go do wey go cost small money. Not because of that one, you say, "Ah, I no go do o." And now, many people wey dey here too never marry, they never get family. We no dey call that one family planning. You go call am life planning. Life planning, una dey hear am? E get people wey dey here, dem young o, but dem no fit sit down. Their body na to follow man, follow man. We no want make e get belle when e never marry. Una dey hear? So that you go plan your life. You go still go family planning service. They go teach you wetin to do so that you no go get belle when you never marry. Una dey hear am? So that one no be family planning, that one na life planning. Young people between the ages of, some people from 12 years, all their body dey scratch, they wan follow man. So we no want people to get pikin when e never marry, so that your husband and you go put una head together, dey look after the children as they come. Una hear so? Una know the health centers where una go go? Una know? Who no know, raise your hand, make I see. Make I tell una where una go go. Health center dey all over. Just go there, health people go attend to you. So next time when we go come, una go tell us your most experiences wey you get. And I just wan say something. If una get any question, let somebody raise hand, ask me one question. One or two. Sharp sharp. My time don almost finish o. They say make I comot. Nobody dey ask? Okay, yes, somebody dey ask. Okay, ask. You no wan ask?
Ask question.
Somebody here.
Okay, there's a question here.
Okay, okay.
About this family planning, some of us, if they take drugs or injection, they used to bleed.
yes, Yes.
So some of these things used to scare some women not to go there.
Yeah, okay.
So we want to know whether they do you normally make tests before giving the person the family planning, or they just give you that drug or injection?
Yes, thank you very much. You know, when you go family planning, they no go just give you anything. I think most of una don go family planning service here. You go sit down, they go tell you, we dey call that one counseling. We go tell you different types of method. We go tell you how the methods dey work. We go tell you wetin go happen when you take am. But that one no be say e dey kill person. If e happen, we go tell you come back and report so that we go fit continue to manage you. We no just give family planning. Na maybe the people wey dey get that complaint, na people wey dey go chemist. If you go health center, we get counseling unit. Counseling be say we want to talk to you. Na you go choose. Na you go say, "Oh, this one na I want." And when we test you, if that one wey you want size your condition, we give you. We no just give any drug or any injection. You must be counseled.
Bleeding dey dey. You know say this our body e be like immunization. When you give immunization, pikin go get fever, no be so? Eh? That family planning na foreigner for your body. Your body go react. E fit bleed sometimes, after a while e stop. But if you notice, we dey tell you come back and report. Most people no go come. They carry am dey waka up and down, then dey discourage other people. E good for you to come because times are hard. Now no be when they go born pikin full everywhere. Every day Nigeria dey change. So we want also we take care of ourselves so that nothing go embarrass us. Una hear am? Thank you very much for listening. I appreciate this gathering. Make una continue to live well, and as our daddies dem remember una, they will continue to dey remember una. Daddies, we are grateful. Say they remember mummies and the children. Bless them. The ones wey their husbands no dey, make dem no feel say everything is lost. At least hope dey. Thank you. God bless you all. I appreciate it.
Takbir. That's the SBCC chairman, Auntie Fubara. She's the state social behavioral change communication chairman in the state. So inshallah, you have heard. Anything you need, go to the health center. Don't go to chemist. Don't patronize quack. Quackery is not acceptable. Go health center or hospitals and see professional for any problem you have, inshallah. So quickly, the next on the agenda, we shall invite the National Drug Law Enforcement Agency. The team lead can come forward and give us your own submission on what will benefit our ummah. A saurara, wannan mutanen da za su zo su muku bayani, shugabannin masu yaƙi da muggan ƙwayoyi da ake sha. Kusan har mata suna sha. Wanda suke cikin garin Port Harcourt, ai sun san akwai mata masu sha ko? Su ake kira junkers. Za a gan sun kurkuce suna shan wannan ƙwayoyin. To Allah ya sauke. Yanzu za su zo su ɗan muku bayaninnika yadda ya kamata. It's okay. Please hold it. Include it.
Okay.
You can come over.
Salamu alaikum. Una remember me from last year? How many people? Okay. The same thing wey I talk last year, I'll still talk am again. Drugs. Una know so many drugs, abi? No be paracetamol o, no be chloroquine. We get igbo, wiwi. Ai mun san wiwi ai. Akwai tramadol, akwai codeine. All those things, they no good for us. And una know say many dangers, many bad bad things wey this thing dey do for us. No be till person craze na im be the only effect on drugs. We get other health issues. For example, kidney failure, liver problem, cancer. And I believe my doctor will agree with me. Most of us sef, like we women, Oga just said it now. Some women dey do it, dey hide, and those things dey affect the womb. Some people now will marry tomorrow, you go say, "Ah, I no fit born. My stepmother do me something, I no fit born." Ƙarya ne. Some are drugs. So please, I was given 12 minutes, but I will bring it. This one now na summary. I'll just say it briefly. We don't need drugs. We no need am. Anything wey you wan do, no be till you take drugs. If you say, okay, you dey work from time to time, you need drugs to give you power, you don't need it. That's for the mothers I'm talking to you. You don't need it. And for the mothers again, please concentrate on your kids. There was something I learned back then in the university. Children get three characters, but una no know.
The character for your front, the character when dem dey with their friends, then the character for school different. Your pikin no go carry the character wey e dey use for school bring come house for you. And that same character wey e dey give you for house, e no go give the friends. So please, let's monitor our children. Drugs are really, really endangering the lives of our generation, the future. So please, mothers, ku bar gulma, you don't need it. Concentrate on your children, focus on your kids. They are the leaders of tomorrow. They are the future. You really, really, please and please, I begged you people last year, monitor them. Who could remember I said this thing last year? It's not till your friend, sorry, your child follows a friend who is from a wealthy home and you are happy. My child na friend to senator pikin. No. E get wetin dem dey do behind the scene. When I say behind the scene, for your back. So abeg, abeg, monitor your kids. And you mothers, if you know you are on drugs, please and please, today should be your last time. You stop it. Those of you there, please, are you seeing me? You stop it. Let's say no to drugs. My agency has this program, we call it WADA. I gave a flyer last year. It's War Against Drug Abuse. It's a war. NDLEA can't fight it alone. You all, each and every one of you, should fight the war. We need a drug-free society. We can't eliminate, we no fit comot everything at once, but na small small. So please, if you know you are ready to fight this war on drug abuse, please raise up your hands. I'm not seeing hands. That means una no wan fight am, abi? Okay, na craze people go plenty o. Armed robber, yeah, my madam say armed robbers. Pickpocket. You no fit waka from here to here make dem no thief your phone. Some dey carry that phone no be for anything o, to sell am. You go buy phone 100,000. These bad people go sell your phone 20,000 just to buy one small thing wey go destroy their life. And there's this drug I learnt. They call it methamphetamine, ice. Dem dey call am ice. Una know ice, una don hear am. When I went back home for my past, I saw my neighbor was telling me that, ah, their friend is paralyzed. I was like, did he have an accident or what? They say no, na ice e dey take. E no fit waka again. So imagine if you tell me say that thing fit cause am, I no go believe. But with wetin I hear, I was shocked. So please, mothers and sisters in Islam, it's a promise we will make to ourselves. Let's fight against drug abuse. Please. Why I'm giving you people this summary, because I know I really hammered on it last year. Ko? I did that last year. I believe 80% of you remember me. So please, if you know you do it, in this month of Ramadan, turn a new leaf, please. Beg your kids. You talk to them, you advise them. They should stop it. If they have friends who do it, you can't just leave your friend because those friends too need support. Ba sai ku je gida, you tell them, "I don't want you to work with that person again. That person is on drugs." No. Show that love. Advise the person. Please. This is my two kobo. I don't have more than that. I beg, please, let's fight against drug abuse. Takbir.
We're most grateful to the National Drug Law Enforcement Agency. Thank you for that talk. It's sensational. It's really sensational. But meanwhile, your colleague, you can come and say hi to our people, because we can't do without you as well. Yes. Yes.
Assalamu alaikum. I thank you all. Una remember me? I was here before, before Aja came. What we are here to tell you is about dangers of drug abuse and about our WADA, Warn Against Drug Abuse. Our chairman, my colleague, have said it all. You walk away from drugs. Anybody you see that is taking drugs, you don't have the power to tell the person to stop it. Because the process of telling that person, the person may lure you. The only thing you can do is to tell the family. If you're a young person, your friend is into drug, meet the family of that person. Talk to them. Let them talk. Let them take the child to rehab center. We have a treatment center. You don't have the willpower to stop whoever that is taking drug. And it's not a something spiritual. It's not something that you take to a prayer home. The person need help. You can take the person to rehabilitation center for treatment. And we have rehab center. NDLEA have rehab center. If it's above NDLEA, we can refer you to where you can seek help. 'Cause drug destroy most part of our body. E work to your central nervous system. E destroy your brain. If you are a child that know book before, because of drug, you withdraw. You won't be able to know book. There are some child that lock themselves up. They want to be alone because of drugs. My colleague have mentioned ice. Most street name, they call it mkpụrụ mmiri. Then the igbo, some call it shine your eye. If anybody say, "Come and shine your eye," you don't need anything to shine your eye. Some call igbo wisdom leaf. They tell you if you take wisdom leaf, it will make you get wisdom. You don't need any drug to have wisdom. Tramadol, they will tell you if you take tramadol, you get power. You don't need any drug to get power. You don't need any drug to function well. Without drug, you can function well. God has given you the strength. You eat well, you can function well. If you're a man, you smoke drugs, you take all those drugs, you smoke weed, you smoke wee wee, you take all those drugs, e destroy your manhood. If you are a woman, you take a drug they call Rohypnol. If you are abusing Rohypnol, e dry up your womb. As a woman, you won't be able to give birth as at the time due. So many dangers of drug abuse, e plenty. So many people take tramadol, they will have what we call seizure. Seizure means you be falling and be doing as if you have epilepsy. The person does not have epilepsy. It's the effect of tramadol that makes you to feel as if you are having epilepsy. And there's a way we greet ourselves. When I say drug free people, say healthy people. Drug free people, healthy people. We are all healthy. We are all a drug free person. Thank you very much.
Thank you so much.
Takbir. Takbir. In kunne ya ji? A ban ji ba. To Allah ya kare mu. Allah ba mu sa'a. To yanzu ku ba mu haɗin kai. Za a kira mata masu takaba guda biyu. Za a kira dattijai guda biyu, saboda za su tafi ne su ɗauki kyautattukan su babba su. An fahimta? Za a kira marayu, marainiya mace da kuma marainiya namiji, maraya namiji. Sai a musu wannan, shikenan kuma sai su tafi, sai mu ci gaba da namu harkar na bawa mutane kawai a yi sauri a tashi, saboda a je a yi kunun sayarwa da sauransu, ko ba haka ba ne? Kun sani. Malam, to riƙe malam, bari mu
Za ku dinga ɗauka duk wanda za a ba ma ko? Eh, to. An sami yaran?
Eh, za a kira su yanzu. Za a kira su ta abin nan.
Samu wannan ne. Za mu yi lissafin da aka jiya.
Ba a miƙa masa mana ya wuce kawai. Ko kuma suna tara su.
Idris Abdullahi.
Eh, miƙa mishi ba da
Malam, za ka invite ɗin Dr. Diane, sai ta ɗauka, sai ta miƙa mishi, shi ke.
Okay, Doctor.
Dr. Diane.
So please, we are inviting Dr. Dayan to present a gift to this offer. This Dr. Dayan.
Ya sunansa? Shehu Musa Lado.
Ina kwafin shi yake?
Ina nan, ina nan, ina nan.
To present this to this boy. And this, karɓi. Yawa. Thank you so much. Karɓi kayanka kai. To je ka. Then who?
Kira wani, kira wani mana. Kira wani, kira wani kawai, ga suna a layi.
Yanzu wa za a dinga kiran su ɗaya bayan ɗaya?
Kawai su za a zazzaɓo ne kawai wanda za a ɗan yi musu interview.
A su yanzu su waɗannan ɗin wace waye za a sake?
Fubara. Ko kuma ka ce SBCC chairman.
Shi ke.
Ga shi nan ma a Ko yaran nan.
Kira wani, ku kira wani.
Bari ɗauki wa.
Amma yaran bai kamata a ce dama an kira su already ba?
Eh, suna sama duka.
In ba in ka kira guda ɗaya mace, ka bari ka kira zawarawa.
A kira zawara, kira zawara.
Ku zaɓo a nan kawai ku kira.
Wanda suke nan already kawai a kira su.
Kira zawara. A suna nan, kira su ne su ba kawai. Okay, to yawa.
Wannan waye?
Mutar ko? Mutar Abubakar, okay.
So we are inviting Auntie Fubara, SSBC chairperson, to present gift to this orphan. Miƙa, ina kuɗinsa? Ku kuwa. A ajiye da Allah a nan. Have this present to this.
I presented this to you to use it well and bless them as you go. And they are taking care of you. Also pray for them that God will bless them more. Thank you. God bless you.
Thank you, madam. Then who?
To kira, kira mata ka kira wannan. Kira wannan, kira wannan. Tana nan a zaune a can.
Hajara Usman.
Hajara Usman.
Hajara Usman.
Ga ta can zuwa.
Let her come. Where is the
Aisha. Ka kira Stella Maris.
Stella Maris? Madam Stella. Yeah. Please come forward to present a gift to this privileged woman. Go to, okay, shi kenan, shi kenan.
Aisha Grace Brown.
Aisha Grace Brown. Let her come forward and collect her.
Kira Aisha 'yar uwarta daga NDLEA.
Aisha NDLEA, the one who present enlightenment.
Zani, zani.
Present it to this woman.
Alhaji Ibrahim, eh, ba ta cire ba. Alhaji Ibrahim.
Thank you so much. A kawo yadin. Wannan? Wannan?
Anyone, anyone.
To shi kenan, shi kenan. Ina A kawo kada a Baba.
Indomie.
First him. Shi ke muna godiya.
Last person.
Duk inda yake sa.
Who is the last person?
Da sai wa kuma? Wa ya kamata mu kira ta ya mika? Wa ya kamata mu kira?
Ta sake bani.
Okay. Present to this Baba. Yes. Baba za ta baka. Yawa, thank you. Ai ya kamata a ce duk an kira waɗanda za a ba ma da wuri tun da an kira suna nan gaba.
Ai abin da babu da za a nan wurin ɗauke su malam, shi yasa
Ko a nan a ajiye su. Shi waɗanda za a ba yanzu kenan.
Okay. Ina Musa Abraham. Okay, now. Eh, to. Kira, kira, kira. Kira.
Hadiza Musa. Hadiza Musa. Please, where is Hadiza Musa? Is she absent?
Lauratu Sani.
Ah, akwai wanda wata za ta iya wakilta ta yi ko?
Hadiza Musa.
Eh.
To, zo mana, Hadiza Musa tana ina?
Just come. Zo. Ah, shi ke. Waye?
Tana gida.
Ah, ita waye wannan?
Ba zo, a wannan da wai tana gida ba ta zo, bari mu ajiye ta.
Lauratu Sani.
Lauratu Sani.
Lauratu Sani. Okay. A nan ne kuwa can. Da me za a haɗa mata?
Indomie.
Ina mai Indomie? Kawo kai. Kana.
To ana ta kira.
Ba shi.
To ai to shi bismillah.
Okay.
Wait, let me put this one.
Ah, present it. Present it to her. Muna zuwa ke. Mashi. Yawa. Then Hadiza Musa, wa is Hadiza Musa? Ana ta neman ki, kina ina ne? A bata.
Ki fita ta nan. Yawa, to ki fita ta nan. Marayu, marayu, to shi kenan marayu, ci gaba da kira. Ci gaba da kira. Ga su.
In an kira sai sun sauko daga sama?
A za su sauko su. Ai, wannan kai. Da Allah, a je a sauko da marayun nan duka.
An sauko da su ai. Ci gaba, ci gaba kawai.
Idris Abubakar.
Idris Abubakar.
Malam Sani.
Na?
Malam Sani. Ina yi.
Idris Abubakar. Malam Sani yana kusa? Malam Sani, bismillah.
Ka sa kira wani ne zo ba.
Kira wani.
Sadiq Abubakar.
Okay, ya ka ba da wani ci a kusa.
Ci gaba.
Musa Aliyu.
Musa Aliyu. Ba sauko din ba shi duk suna sama.
Abdulsamad Muktar. Abdulsamad.
Kawo, a to tunda an kira kowa ina suke ma dai a kawo shinkafan nan. Kawo kuɗin. Ji, da Allah ɗauko ledan kuɗin nan ku ajiye ta a kusa. Tana baya, a kawo yadin.
A shi.
Ya haƙuri, kallo nan. Yawa. Malam, riƙe. Sai ka miƙa Musa Aliyu.
Eh? Ina Musa Aliyu.
Shikenan. To, je ka.
Kai sunanka?
Me sunanka? Je ka, je ka.
Musa Aliyu.
Miƙo shinkafa ka. Miƙa Malam Sani. Ku gaisa da shi mana, malam.
Abubakar Usman.
Yawwa, haba.
Rukayya Ibrahim.
Dawo ta nan, dawo ta nan. Dawo ta nan kai. Me sunanka? Abubakar Usman.
Sumayya Shaibu.
Yawwa. Ina malam na Abba?
Malam ya fita ne.
Alaramma. Kewayo. Malam, mun gode. Alaramma, bismillah.
Zainab Abubakar.
Aka ce Sumayya wa?
Sumayya Shu'aibu. Sumayya Shu'aibu.
To, mun zo ta nan. A kawo shinkafan mana.
Ba ke bace ba.
A'a, me yasa kuka ce ba ita bace? A'a. Dama ba a santa.
Ina kuɗin? Ina
Tsaya, Alaramma. Yawwa, Sumayya, Allah miki albarka.
Zainab. Zainab Abubakar.
Zainab Abubakar. Zainab Abubakar.
Naja'atu Aliyu. Naja'atu Aliyu.
Naja'atu Aliyu.
Fatima Adamu. Fatima Adamu.
Yanzu dama an yi marayu, yanzu marayu ne waɗannan ba?
Duk marayu.
An gama da widows mata?
A ba fara ba.
Me, waye ke?
To, wa sunan? Fatima.
Ita ce wannan? Ta ce?
Ita ce wannan.
Ta ce malam?
Ita ce ni da gani. Dama ba ku san su ba ne? Wasu?
Ana san su malam.
Ni ga Fatima Adamu. Yawo.
Ke sunan ki? Eh? Amina Adamu.
Amina Adamu. Ai ba dama sai mun gama duka ba. Sai mu bar marayun kuma sai mu yi zawarawa.
Ba ita bace, na yara ne ake kira.
Shine yanzu abin da muke cewa. Yanzu mu rage waɗancan ko mutum biyu uku mu shikenan, saura a ci gaba. Eh, ko zawara wannan da tun ta zo a bata. Na shinkafan.
Na shinkafai.
Wannan yarinya. Baba, ɗan matsa. Ɗan matsa baba kaɗan. Yawwa. Ita
Baba, ya sunan ki?
Waye? Shi ne za a bata. Ɗauko
a can.
Miƙo zan ne.
Ai, Indomie.
Allah ramma. Ka rufe shi mana. Yawa. Cikin matan. Shikenan.
Fatima Umar.
Fatima Umar.
Fatima Umar. Hadiza Usman. Hadiza Usman.
A ba ka kira Fatima Umar ba? A.
Manya ne. Amina Hassan.
Amina Hassan.
Baban ya kira mana Safiya.
A wannan da aka fara.
Baba Lola.
Ba nan.
Ya aka yi? Ya aka yi?
Ba kai ba tukuna.
Sunanta waye?
Nata yana.
Sunanta a'a. A'a, na ji an kira fa
Binta Umar.
A Binta Umar ba a zo kanki ba.
Fatima Umar, Fatima Umar.
Malam, ita ce.
Fatima Umar.
Waje Fatima Umar.
Wannan. Za miƙa mata, malam.
Da sunan ya zo guda biyu ne.
Ba za mu gano shi ba, ba za mu gano wata.
An zo ɗaukan ta ne.
Baba Lola.
Babalola.
Baba Lola.
Tana nan?
Tana nan.
Kaga wancan din?
Eh, shine muke duba yau.
Yana nan.
Gurguwan nan muna son mu capture ɗinta zai mai.
Ta zo ƙasa kawai, ta zo ka karɓa.
Ga ta nan kawai, bari ta.
Ta zo kawai, mun san nata yi.
Ta zo. Alaikum salam. Thank you. Yanzu waye?
Safiya Muhammad.
Sunanta kenan? Oh, wai a wacce yanzu ka kira?
Baba Lola wannan Safiya Muhammad.
An ce gurguwa.
Eh, Eh, Safiya.
Sunanta kenan?
Ci gaba to, kafin a kawo wata.
Tana ina?
Ta shigo, ci gaba kafin ta shigo.
Halima Isa.
Halima Isa.
Salamatu Abubakar. Salamatu Abubakar.
Ci gaba, ci gaba, duk wanda ka kira bai zo.
Hajiya Laraba. Aisha Abbas.
Ka riƙa kira sau biyu.
Wannan wace?
Ina zo. Zo riƙe wannan. Ina baba?
Eh, ita ne. Eh, mun yi mata nata, mun yi mata nata na nan.
Ai ba ta bai zo bai baya.
So ku ba ta, amma nata na nan.
Haƙuri, ta tsaya.
A'a, nata na nan.
Ta riga ta zo ba.
Ga Safiya ta zo. Ba kira ki gobe ne ko an kira ki ne? Nata na nan. Ita wannan.
Ai ta suna ne ya zo da yamma bai.
Akwai nata da ba nata, mun mata, mun cire nata.
What's your name? Me sunan?
Eh, mun da nata na nan. Na'am. Ina nan, mun sa ta, mun sa ta.
Cikin wani abu.
Wani
Nata tsohon na da ne ma. Tsohon nata na da ne ma.
Ita
Ita ne. Ita ne, ita ne. Ita ne. Ba ga tsoho ne ba, tsoho ne. Eh, ka ba ta ga Halima Isa, Isa.
A bar tara biyu lokaci.
Eh, Isa wa Hassan.
Wace wannan?
A watan nan, Safiya. Safiya, Safiya.
Ina Safiya?
Ga ta nan ta zo.
Safiya Muhammad.
Ga ta nan, bismillah. Wa zai karɓa miki? Wa zai karɓa miki? Jiyo, jiyo, jiyo ne, yawa. Yawa. Karɓa mata, karɓa mata. Yawa. To shi kenan. Yawa. Amin. Halima Isa.
Halima Isa.
Tana ina? To bismillah. Kalle nan. Yawa. Shi kenan.
Hajiya Laraba.
Hajiya Laraba.
Aisha Abbas.
Je mana.
Ke wane ne?
Aisha Abbas.
Hajiya Aisha Abbas.
Kar ka yi amfani da speaker. Za suna da interview ne.
Okay, to okay.
Kira da baki kawai.
Aisha Abbas. Ita ne ko? Na Debo ne, Debo. Shewa ne kuma mu koma. Okay. Shewa ne. Wane ne kira? Eh, kira yi ko da lai kira.
Sadiya Azumiri.
Sadiya Azumiri.
Yawa.
Sai Hadiza Usman.
Hadiza Usman. Hadiza Usman. Ya kika dawo ke? Ok. Ai ba ma so su riƙa dawowa cikin ne saboda congestion.
Amina Hassan.
Amina Hassan.
Umma Ahmad.
Umma Ahmad. Umma Ahmad. Tana ina?
Na Umma Ahmed.
Umma Ahmad. Tana ga ta can. Ita ne?
Ita ce.
Ok. Ke.
Aisha Haruna.
Gashi nan.
Aisha Haruna.
To yanzu mu koma yara kuma ko? Mu rage yara ko? Ko mu tafi da zama ko? Mu bar yara.
Hajara Muhammad.
Hajara Muhammad. Hajara Muhammad. Hajara Muhammad. Hajara Muhammad. To, ci gaba.
Ubba. Ubba Ibrahim.
Hubba Ibrahim. Hubba Ibrahim. A ce saboda suna yi. Hubba Ibrahim. Ina Hubba. Yawa ne. Yawa ne. Yawa yara ko?
Abdullahi Dahiru.
Abdullahi Dahiru. Ai suna waje. Ai yara suna waje. Ba da jita ba ne. To ba da mu eh, haka ne. Eh. To ba mata. Waye? Waye shi? Eh? Abdullahi Ibrahim. Eh, shi ne.
Abdullahi Dahiru.
Shi ne, shi ne, ga shi nan. Ba shi, ba shi. Uku ne, uku. Uku nan ne malam. Uku ne, uku. Uku, eh?
Jibril Abubakar.
Jibrin Abubakar. Jibrin Abubakar.
Ya amfani ba shi.
Ai suna nan ciki ne.
Jibrin Abubakar.
Jibrin Abubakar.
Yana ina?
Shi ne wannan? A ba shi ba ne.
Sadiq Abubakar.
Sadiq Abubakar. Je mata, mata.
Idris Abubakar.
Je mata na mata, mata marayu. Mazan suna waje, je mata.
Ibrahim Abdullahi. Ibrahim.
Saboda ba a amfani da su wannan.
Ko an hana amfani da microphone ɗin dai.
Eh, to yi amfani da na mata, na mata ga su.
A ba mata gaskiya.
Akwai na mata?
A ba mata.
Eh, a ba mata.
Kuma suna waje.
Eh.
Rukayya Ibrahim.
Rukayya Ibrahim. Rukayya Ibrahim. Rukayya Ibrahim.
Zainab Abubakar.
Zainab Abubakar.
Zainab Rufai. Hassana Muhammad.
Hassana Muhammad. Ah, mata ne. Hassana, ke ne Hassana Muhammad? Ga ta nan zuwa ko? A shinkafa. Hassana Muhammad. Eh, mare. Na? Na? Hassana Muhammad.
Babba ne wannan.
Maimuna Salisu. Yara.
Na yara ne, na yara ne. Wannan
A'a, wannan yara ne.
Da yaro muna kiran na yara ne.
Ga an kira ta ɗazu.
To ai mun riga mun ɗauke fom ta gaskiya, ba za mu bata ba yanzu saboda mun koma baya. To ai fom ɗin sai mun cikin shi wala. Idan ba cikin shi ba shi ɗauka. Mun kawo da fom ɗin.
Yana ina ku mutane za ku zo da shi a bata shi.
Kai ka ce a bata da wani abu a yi ciki malam. Kuma yanzu idan aka bata yanzu fom ɗin ta za ba cikin shi ba.
A daga ta bari za a cire shi za a baki, bari a cire a baki.
Tun da ta riga ta. A ci gaba da na maza, idan an samu shi za a kira.
Kira, kira.
Maimuna Salisu.
Maimuna Salisu. Maimuna Salisu. Ci gaba. An yi makin ɗinta, mun ga an san kowa ya ta kowa ba ta
Maimuna Salisu.
To, ina eh? Zainab Rufai. Zainab Rufai, ba mu Zainab Rufai a wajen.
Na mata ne.
Zainab Rufai.
Na yara.
Yara. An kira ta ɗazu. To a bata. Ina ga ɗauka. Ga ta nan, ga Zainab Rufai nan. Ke ba? Maimuna Salisu.
Wannan na mata.
Eh. A shinkafa ne, bareniya ne. Bareniya ne. Maimuna Salisu, kuma ta can, kuma ta can.
Salaha Musa.
Kun kira Maimuna Salisu?
Dan jira, dan jira.
To a bata.
Ita ce wannan?
Wajen bazawara ko marayu? Wajen marayu ne? Ok, to.
Marayu?
Eh.
Cikin marayu?
A'a, shinkafa ne.
Salaha Musa.
Salaha Musa. Salaha Musa.
Malama, bismillah.
Indomie yawa.
Indomie.
Amin.
Salaha.
Yawa. Salaha Musa. To, sai wane kuma?
Fatima. Fatima Ahmed.
Fatima Ahmed.
Fatima Ahmadu.
Fatima Ahmad. Ke ne Fatima Ahmad, duba. Ita ne?
Ok. Wannan? Ko Allah Rahman, Wala Umar, zo ka miƙa musu.
Wala ina zuwa? Ko da ka interview ko? Oke to. Malam Umar ba su. Ga shinkafa. Ewa.
Ummul Khair Suleiman.
Ummul Khair. Ummul Khair Suleiman. Yan dewa ne.
Hafsat Muhammad.
Hafsat Muhammad. Fatima Ahmad. An kira ɗazu, zauna to je mu sake kira, za a sake kira ko?
Hafsat.
Hafsat.
Maimuna Muhammad.
Ummul Khair.
Ya kasa su sani.
Na ke ɗauka. Ina mamanki? Ina mamanki ta zo ta karɓo miki? Oke to. Ga ba ku ba sa mata, ina kayan ku ba ta?
Ana tafiya kana ga ɗauko.
Maimuna Muhammad. Maimuna.
A yara tukun. Yara, yarinya. Ko ita ne? Maimuna. Kira wani. Yara ne muke kira.
Zulaihat Ibrahim.
Yara tukun. Eh.
Zulaihat.
Zulaihat. Yanzu muna yin amfani da wannan? Muna yin amfani da wannan? Su wane? Ok, nawa ne za a ba su? Eh?
Tantance, tantance, don't worry, and ba rush. Ana ta kiran sa office. Malam Sani ya bayar da.
Ya bayar.
Hauwa Salisu.
Malam Yakubu Musa ɗauka ya kira ni kuma yana cewa
Ummi Musa.
Sani, 1 minute, 1 minute.
Nawa ne nan?
Ina ta kama ita zuwa wai. Kira ta je ta dawo da kayan nan.
20 ne ko akwai ƙari? 20 kenan nan. Yanda suka yi saka 10, 10, 10.
Zan dawo muku da kayan.
Okay. Mai galilin shi ne.
Ba ki bane ba.
Wannan kuma sani ne.
Amma wannan, amma wannan.
Ya gama.
An yi interview da shi?
Ya bayar.
Ya bayar. An yi interview da shi? Ya yi interview ya gama? Kuma me
Yana nan, amma shi NTA za su.
Ummi Musa.
Wannan mai NTA ne wannan.
Umaira Tasiu.
Ni ne za ku ba, ni ne za ku ba wannan. Ku tsallake ta wannan.
Wannan yare.
Sai mun wannan.
Rukayya Rufai. Cikin gida baba. Rahama Rufai. Hajara Musa.
Cewa mata.
Okay. Yawa ya musu. NTA ma ya musu.
NTA ta ɗauke su ta musu.
Okay, to shi kawai ya musu. Ba kira Rahama ba.
Rahama Rufai.
Ke da Rahama Rufai?
Tun yaushe 12 da
Ina wanda zai riƙe rufi? Da wa suka zo? Da wa suka zo? Okay, to.
Mansura Ismail.
Mansura Ismail. Mansura Ismail.
Salma Muktar.
Ina ganin abin da za mu Za mu tsaya mu raba kayan marayu, mu rufe, in yi addu'ar rufe tafsiri.
Na'am. Okay, to.
Waɗanda suke da ba su da alaƙa da harkar marayu su tafi abinsu.
Okay, to shi. To shi.
Eh?
Ha? Yanzu a ɗan dakata, malam zai addu'a, za su wuce. In sun wuce shi a ci gaba. Yanzu a ɗan dakata, malam zai addu'a na rufewa, za su wuce, sai kuma a ci gaba. Eh, ba mu. Malam yana so ya je ya huta. Ai, suna ma da alaƙa, ba za su tafi ba. Amma ku kuna tafiya ku huta. Eh, ku kuna iya tafiya ku huta. Eh? Eh, shine malam yayi addu'a, malam yayi musu addu'a, ya addu'a.
Assalamu alaikum. Abin da muke cewa, muna ganin akwai waɗanda ba su da alaƙa da harkar hidiman marayu. Za mu yi addu'a rufe tafsiri. Shikenan, wanda ba da alaƙar hidiman marayu, shikenan kawai sai zai iya tafiya abinsa. Masu harkar hidiman marayu kuma su ci gaba da raba kayan marayu.
Sai marayu su shigo ciki.
Sai marayu su shigo ciki. Yan uwa sun fahimce mu? Ya yi haka ko? Yau. Yau. Akwai mutane da dama da suka aiko neman addu'o'i. Akwai tambayoyi waɗanda ya kamata mu amsa su a gurguje. Tun da a bar su?
Ko a wajen maza an sa ji.
Matan da suka aiko su wajen maza suna da nisa? Wannan fahimtar ku ce ba. Har yanzu Matan nan. Na malam. Yau ne ƙarshe. Mutane masu tambayar nan, ku haƙuri na masu tambayoyi sun yi haka nake so.
Sai abu za musu bayani a taƙaice a taƙaice.
Yau kawai.
To shi kenan, to bismillah malam.
Ku yi haƙuri, akwai masu tambayoyin da suka aiko. Za mu amsa musu tambayoyinsu a taƙaice, saboda haka komai ma za mu yi shi a taƙaice sakamakon rufe tafsiri ya haɗu da raba kayan marayu. An gane ko? Wata ta ce, assalamu alaikum malam, ya dace a auri 'yar birni a kai ta ƙauye? Idan tana son mijin da ya aure ta, duk inda ya kai ta za ta zauna. Haka ne? Saboda haka ba laifi ba ne idan ita ta yadda ta amince a kai ta ko ina ne bayan an aure ta. Malam, assalamu alaikum, mutum ne shi bai yarda da kowa ba, har ma yana cewa mahaifiyar shi ta tsane shi, kuma ba haka ba ne ba, kuma ya ƙi a kai shi wajen magani. Ala ayi halin, mutumin da yake yin rake yake rashin mu'amala da kowa, wannan mutum bai kyauta a kansa ba. Wala Allah rashin lafiya ne. In rashin lafiya ne, muna masa addu'a Allah ba shi lafiya. Amma dai ka sani cewa iyayenka ko kowa zai tsane ka, iyayenka ba su tsane ka ba. Don haka da Allah ka dawo cikin al'umma ka kuma gyara. A masa addu'a Allah Ubangiji shirar da shi. Malam, assalamu alaikum. Ya halatta mace idan mijinta ya hana ta zuwa sallar idi da yin lallan gargajiya ta hannu? Idan mijinki hana ki zuwa sallar idi, ya halatta ki hannu, saboda sallar idi ba wajiba bace. In mijinki ya ce kar ki je, ki haƙuri kar ki je din. In mijinki ya ce kar ki je, ki haƙuri kar ki je. Yin lallan gargajiya, idan mijinki hana ki, ai dama shi kike yi wa lallan ko? To ya ce baya so, sai me? Ba sai haƙuri ba. Ina sauran, ina takardu? Duwai a gurguje nake saboda kuɗin. Wata mata ta aiko cewa na ce zan ba da addu'a na neman tsari daga aboki mara mutunci, aboki makiri. Ta ce a rubuta mata, idan tana kusa sai ta aiko takardar da ta aiko a karɓa mata takardar, an rubuta mata addu'ar a baya, kuma za mu karanta addu'an kowa ya ji. Allahumma inni a'udhu bika min kalilin makir wa qalbuhu tar'ani wa aynuhu yarani, in ra'a hasanatan dafa'aha wa in ra'a sayyi'atan aza'a. Sai ta aiko a karɓa mata takardar ta. Malam Umar. Assalamu alaikum, dan Allah a taya ni da addu'a akan Allah ya shirya min mijina da ƙanina da yayana, ya kuma shirya min yarona da na yarana da na al'umma gabaki ɗaya, kuma Allah ya sauke ni lafiya. Allah ya tabbatar, Allah ya ina fatan yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Insha Allah za mu miki addu'a idan mun zo hada addu'o'i gaba ɗaya. Allah Ubangiji mai sarki ya shirya mijinki da dan uwanki da koma wane ne. A bai ƙara ne. Abinda dai muka gani kawai shi za mu. Waɗannan dai an gama, sai wannan? Wannan ce ko?
To. Wannan da an gama da su.
Eh, an gama da wannan. Wata mata ta rubuto ta ce, assalamu alaikum, zuwa ga malam da kuma Alaramma, Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana, ya karɓi ibadunku ga baki ɗaya. Tambaya ta malam shi, tsakanina da mijina babu wata kulawa da muke samu. Labari zai ta bayar, ba kulawa tsakaninta da miji, da suna arewa sun dawo nan, nan ɗin kuma ba kulawa, ba abinci ba tsakaninta da shi, hatta hidimar zamantakewar biyan buƙatar aure sai a yi shekara, sai a yi kaza, irin waɗannan matsalolin da ya gasu nan. Kuma idan ta koka abinci sai a aiko da 2,000 da ita da yara. To lallai muna kira ga wanda miji ya ji tsoron Allah, ya sani cewa matarsa suna da haƙƙi a kansa, ƴaƴansa suna da haƙƙi a kansa. Kuma ya ce wai idan ta dawo nan to zaman ƴaƴanta take yi. Me manufar wannan? Sai an tambaye shi me yake nufi? Kana nufin zama ƴaƴana nake kenan ba zaman aure ba? To sai ya faɗi me manufarsa. Amma dai ba za mu fassara hakan a matsayin saki ba kai tsaye. Kuna ji kuwa? Ba za mu fassara haka a matsayin saki ba kai tsaye. Saboda haka don Allah yan uwa a kiyaye, kuma insha Allah za mu yi nasiha da wa'azi ga maza in an jima da yamma, za mu nuna musu rashin kyautatawa na irin wannan ɗabi'a ko wannan hali da wannan bayar Allah ta rubuto ta ce mijinta yana yi. Assalamu alaikum malam, da fatan alkhairi malam da Allah ramma, Allah ya mai da ku gida lafiya cikin iyalanku, amin. Malam, ina so a yi ma mahaifiyana addu'a A yi mahaifina addu'a ba shi da lafiya albarkan wannan wata, kuma nima da abin da ke damuna Allah ya yi mini kuma ya shirya min, ya shirya ni. To muna addu'a Allah mai sarki ya ba mahaifinki lafiya, ya kuma shirya ki, ya kuma warware dukkanin matsalar take damun ki na damuwa. Allah Ubangiji ya kawo mafita. Ina ganin wannan a taƙaice su ne takardu da suke nan. Kaga an warware. Za mu yi addu'a, kowa sai ya nutsu. Za mu yi muku addu'a. Ya Allah, dukkanin masu bukatu da suka aiko tun daga, muna godiya, insha Allah. A mu mun gode. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Muna jin ƙwarai na gyaruwar miji, na daidaituwar zaman aure, na samun yaya su zama yayan ƙwarai, na samun haihuwa, na samun lafiya daga rashin lafiya. Allah ka biya kowa bukatarsa. Allah ka biya kowa bukatarsa. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تقضي لنا حوائجنا وحوائج كل من سألنا أن ندعوك له، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا لا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفور. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم علمنا علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم علمنا علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا ذو الجلال والإكرام. أنت الأول والآخر والظاهر وأنت على كل شيء قدير. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل سجودنا، اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين. أنت أرحم الراحمين، أنت أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يا ربنا، اللهم ارحمنا يا ربنا، اللهم ارحمنا يا ربنا. اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أنت تعلم ما نحن فيه، أنت تعلم ما نحن فيه، أنت تعلم ما نحن فيه. اللهم كشف عنا العذاب، اللهم كشف عنا البلاء، اللهم كشف عنا العذاب، اللهم كشف عنا البلاء يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أعط منفقا خلفا وأعط ممنعا تلفا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Dukkanin wanda yake cikin wannan masallaci ya ji wannan addu'a, Allah ka yaye masa bakin ciki duniya da lahira. Allah ka yaye masa bakin ciki duniya da lahira. Allah ka haɗa shi da dukkanin alkhairi. Allah ka raba shi da dukkanin sharri. Allah kada ka haɗa shi da abin da zai zama sanya shi cikin damuwa, da shi da iyayensa da ƴan uwansa da iyalansa. Dukkanin masoyanmu Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi musu albarka. Allah ka haɗa mu ranar farin ciki, ranar da yadda muka haɗa nan cikin farin ciki da mutunta juna, Allah ka kaddara mu kasance cikin farin ciki da son juna cikin aljanna. Allah ka sa aljanna madaukakiya ta zama makomar mu. Allah ka azurta mu da ilimi mai amfani.
Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da siffofinka madaukaka da abin da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tawassuli da shi. Ya Allah, ka sa ilimin mu ya amfanar da mu. Ya Allah, ka sa ilimin mu ya amfanar da mu. Waɗanda suka saurari karatu da mu da muka yi, ya Allah, dukkanin kurakuran mu ka gafarta mana. Ya Allah, muna masu roƙonka. Ya Allah, muna masu roƙonka, duk wanda baya da lafiya, yana asibiti ko yana gida, baba ne, ɗa ne, miji ne, uwa ce, ɗan uwa ne, makwabci ne, Allah ka bashi lafiya. Allah ka faranta zuciyar ƴan uwansa da ganin sauƙinsa. Wacce take neman haihuwa, ta yi aure bata samu haihuwa ba, Allah ka faranta ranta da ganin ɗanta ta haifa. Allah ka azurta marasa ƴaƴa da ƴaƴa. Allah ka albarkaci ƴaƴan da zaka ba su. Allah ka albarkaci ƴaƴan da zaka ba su. Allah ka albarkaci ƴaƴan da zaka ba su. Allah ka faranta ransu da ƴaƴa masu tarbiyya. Waɗanda suke da ƴaƴa ba su da tarbiyya, Allah ka gyara su. Allah ka daidaita lamarinsu. Allah ka faranta ran iyayensu da kasancewar ƴaƴan abin alfahari. Allah ka faranta ran iyayensu da kasancewar ƴaƴansu abin alfahari. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Marasa maza, Allah ba su maza. Da zawarawa da ƴan mata, Allah ba ku maza na ƙwarai, maza na kirki, mazan ƙwarai, mazan kirki, mazan da za su kasance tare da ku cikin mutuntawa da girmamawa. Allah sa mazajen ku su mai da ku kamar kwai a cokali. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. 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 Allahumma inna na'udhu bika min kalilil makirin وقلبه ترآنا وعينه يرانا، إن رأى حسنة دفعها وإن رأى سيئة أذاها. اللهم إنا نعوذ بك منه. اللهم إنا نعوذ بك منه. اللهم إنا نعوذ بك منه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ku yi haƙuri, bari Allah ran mai sake wata addu'a.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، وحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن فوقنا ومن تحتنا ومن فوقنا ومن تحتنا، ونعوذ بك اللهم من أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تقضي حوائجنا وحوائج كل من سألنا أن ندعو له يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في سفرنا، اللهم أنت الصاحب في سفرنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To malam. Ai mu za mu sha addu'a biyu ne, ga na yamma ga na sai nan. Allah ya gafarta, Allah ya sa ga shi nan. Za shaf shaf shaf.
Assalamu alaikum.
A baka buɗe ba. Hello, an kashe, waye kashe? A'a, waye daga kashe? An kashe shi, an kashe.
Hello? Assalamu alaikum.
Ya kashe ne yanzu je.
Da Allah duk wanda ya san cewa ba zai karɓi kayan maraya ba, ba shi ba maraya ba ne ba, tafsir ya ji an sallame shi.
Ci gaba, eh.
Duk wani maraya ya shigo ciki.
Ibrahim.
Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi. Ibrahim Abdullahi. Ibrahim Abdullahi.
Idris Abubakar.
Idris Abubakar. Kai ne Ibrahim Abdullahi? Duba hoton shi, duba.
Sai mu dinga gani ko shi ne kuwa?
Shi ne? Duba a gani. Shi ne?
Shi ne? Baban gida.
Wani abu da Allah.
Wa kai, ku zauna, ku zo ku tsaya ta Wanda aka kira tuku.
Abin da ke faruwa.
A kai waye kai?
A.
Shi wannan wane ne?
An kira ka ne?
A an ba shi ba, an ba shi.
Wannan ake faɗa wannan.
Kai an kira ka ne? Idris Abubakar ya tuku.
Kaga ban fom ɗin nan, ban fom ɗin nan na ƙarshen nan, ba ni wanda ka kira ɗin nan. Ina fom ɗin ƙarshen nan?
Ai an ba Ibrahim Abdullahi din ba, an ba wani ba yanzu?
Waye aka ba?
Na mu ga hoton da baka yanzu. Wanda suke?
Ina ana magana. Kai me sunanka?
Kai me sunanka? Kai fa?
Wato ai wancan ne aka wa.
Zauna za ki.
Wane?
Ibrahim Abdulhadi.
Abdulhadi, eh.
Kaga ka dinga
Hoton wannan ne, hoton wannan.
Wannan ne aka kira ka bi ko mun fom.
Idris Abubakar.
Hudu kuma ya shiga uku. Hudu kuma uku. Idris Abubakar uku ne ba? Uku, uku.
Sadiq Abubakar.
Wannan Sadiq shine, wannan Idris Abubakar yawa.
Sadiq.
Sadiq Abubakar, ina kuɗi? Sadiq Abubakar. Kai waye kai kuma? Me yasa? Eh?
Ka bari a kira sunan.
Ba kira ka ba tukun.
A an kira Sadiq Abubakar mana.
A shi ba Sadiq ba ne.
Ina fom?
Sadiq Abubakar. An ba shi ai.
Ba hotonsa ba ne kenan.
Ok, ci gaba.
Jibril Abubakar.
Duba shi. Wannan uku zai ko huɗu? Ok, to. Ina?
Suleiman Mohammed.
Suleiman Muhammad. Kai ne, duba shi, duba shi, duba fuskan. Shi ne? Shi ne ko?
Ina gidanku yake?
Eh?
Eh?
Ibrahim Abdullahi.
Gambia.
Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi. Shi ne duba. Eh, shi ne.
Mubtahu Umar Baba.
Eh, Mubtahu.
Mubtahu. Umar Baba.
Mubtahu Umar Baba, kai ne.
Mustapha Lado.
Mustapha Lado. Mustapha Lado.
Buhari Murtala.
Da tiri, tiri, tiri.
Yana nan?
Buhari Murtala.
Ina yake?
Mustapha Lado.
Wannan da aka bayar nan.
Mustapha Lado yana ina? Gashi can. Adebo mu ne muka je muka yi masa. Eh, Adebo, Adebo muka yi mai.
Ina Mustapha, ina Buhari?
Yana ina? Duba shi.
Kai, ba kai ba ne wannan. Ba kai ba ne. Shi ne wannan?
Eh, shi ne. Adebo ne muka je muka yi.
Abdurrahman Yusuf ba shi ba ne wannan, wani ne ya karɓa. Ba wancan din ba ne.
Wancan ma da zo kan shi.
Irin su iri ɗaya ne. Eh, ba.
To shewa ne?
Khalifa Idris.
Khalifa Idris.
Gashi, gashi sai.
Duba ka gani.
Kai.
Kai.
Me sunanka? Jibril.
Tijjani ba Khalifa Idris haka ne kira.
Bane kamar da ba shi ne wannan.
Abdurrahman Abubakar.
Abdurrahman Abubakar. Kai, ya koma ta nan, nan. Kai, ya zo ya fita ta nan.
Ahmed Abubakar.
Ka je ka zauna mana.
Ahmed.
Kai, ka je ka zauna.
Kai, ka je ka zauna malam, za a kira ka. Kaji, zauna nan.
Eh.
Ahmed.
Ahmed shi ne wannan?
Ali, Ali Dukko.
Uku, uku. Yawwa.
Ali.
Ali Dikko. Ali Dikko. Ga shi nan kuwa shi.
Shehu Musa Lade.
Shehu Musa an bashi. An bashi.
Kawo yi cikin an bashi.
Bai wani an ce late.
Eh, kira sunan in sun zo to. Kira.
Abubakar Ismail.
Abubakar Ismail. Abubakar Ismail.
Late, late, late. Mariganyi.
Ya rasu? A ba shi ba, ya ba abin da sa muka samu su ne sun zo late ne muka samu don mu gane. Ci gaba, ci gaba. A ajiye shi, a ajiye shi, ba su zo ba.
Muhammad Abubakar.
Daga Bunu. Sa bayan. Muhammad Abubakar.
Gani din gaban kawo.
Gashi nan na sama. Sa na ƙasa ne.
Kawo kai ba shi.
Ba shi ba ne. To wannan shi ma ba late ne ba?
Mu gani. A wani ina ga ina ne gidan? Wai ga.
Abubakar Ahmadu.
Okay.
Bari a bar, bari a bar shi.
Na ga yayi fari a nan kuma nan yayi fari.
Wane ne wannan?
Abubakar Ahmadu.
Abubakar Ahmadu. Ga shi nan.
Nura Yakubu.
Nura Yakubu.
Ashiru Abubakar.
Ashiru Abubakar. Nura Yakubu ka bashi.
Kai ne Nura? Nura wa?
Yakubu.
Shekaran ka nawa ne?
Saifullahi Abubakar. Saifullahi.
Ba wannan ko ba. Bara ba. Ashiru Abubakar. A'a, ana ramma.
Saifullahi.
Dai mana. To.
Ibrahim Hussein.
A dakatawa wannan ba. Saifullahi. Saifullahi. Yawa.
Duk wannan shinkafan sayarwa ne.
Usman Yusuf.
A ba wannan ba Ibrahim Usaini, Ibrahim Usaini.
Usman Yusuf.
Dan wannan mabaraciyar ne mai sai da
Shi.
In ga rigiman da aka yi da ita nan, har da kuka tana wata ma mutane tsiraici.
Abubakar Muhammad Ahmed.
Wannan Usman Yusuf. Usman Yusuf. Bari in cire kan nan ka dawo min da shi. Usman Yusuf. A ba naka bane, nawa ne wannan. Jadid ma ya ɗauka na ƙwace.
Abubakar Muhammad Ahmed.
Ba Usman Yusuf, ba Usman Yusuf ba tukun. Usman Yusuf. Ina Usman Yusuf?
Abubakar Muhammad Ahmed.
Abubakar Muhammad Ahmad. Abubakar Muhammad Ahmad.
Abdurrahman Muhammad.
Ina bai zo ba wannan, ga wannan. Abdurrahman Ahmad. Abdurrahman Muhammad. Kai na Abdurrahman Muhammad?
Bilal.
Daga Debo ne. Bilal, Bilal Suleiman. Bilal Suleiman.
Abdullahi Yusuf.
Ya.
Abdullahi Yusuf.
Ga wannan ya duk bara ba wannan. Bilal Suleiman. Duk daga Debo ne wannan.
Abdullahi Yusuf.
Abdullahi Yusuf.
Isiyaku Salisu.
Abdullahi Yusuf. Abdullahi Yusuf. Ko aje aje wannan.
Isiyaka.
Isihaka Salisu. Isihaka Salisu.
Abdullahi Yusuf gashi.
Shi ne wannan? Ba shi bane ba ko? Ko? An ta ba mutane ba su ba. Je ki sai an kira shi.
A shine mana, shine.
A ita ta ce ba shi bane.
Ke ke. Ba daga Debo ne ba?
Wannan shi ne ko ba shi ba? Shi ne ta ce. To ita da ta kawo shi ba ta san ganin ta bane wai? A'a. Ya kuke abin nan haka ne? Ita ta ce ba shi bane kuma kun ce shi ne.
To amma mun shi
Yanzu wannan aka yi maki in shi din ya zo ya rasa kenan.
To she Isiyaka Salisu, Isiyaka Salisu, Isiyaka Salisu.
Ba gane ba.
Isiyaka Salisu.
Ibrahim Lawal.
Daman mistake din kar a bayi.
Ibrahim Lawal.
Shi kuma wancan ya zo Duk abin da zai gaya mana ba mai.
Ibrahim Lawan. Ibrahim Lawan. Ba shi.
Kira matan nan.
Muhammad a mu gama wannan muka gama. Muhammad.
Muhammad wane?
Faruk.
Muhammad Faruk. Aba.
Muhammad Fahad.
Muhammad Mahar Haruna.
Fahad Haruna.
Ahmed Musa.
Muhammad Fahad Haruna.
Ga Ahmed Musa.
Kawo wannan. Wannan aje shi.
Usman Musa.
Usman Musa.
Na Muhammad Fahad ɗin nan, kawo shi.
Ina Muhammad Fahad ɗin nan? Usman Musa.
Fahad, ka ban Fahad ɗin nan. Gashi nan. Ban na saman gashi nan, wancan na saman.
Fahad, Fahad gashi.
Gashi nan na hannunka. Shi ne ko?
Dahir Musa.
Shi ne wannan.
Wai wannan ba bare. Usman Musa. Usman Musa. Usman Musa. Usman Musa.
A kira wani.
Babu.
Dahir Musa.
Kada Dahir Musa? Daga Debo ko?
Wannan dan Malam Musa.
Malam Musa wanne? Okay, na. Haka ne.
Isa Haruna.
Isa Haruna. Yau le manya. A Isa Haruna ga naka nan. Isa Haruna zo nan ga naka nan.
Aliyu Muhammad Salisu.
Aliyu Muhammad Salisu. Aliyu Muhammad Salisu.
Dora mai akan.
Ina wannan, ina wakilin wannan?
Aliyu ma wannan fa.
Aliyu Muhammad.
Aliyu Muhammad Salisu.
Soko ne kana ganin ka taimaka.
Aliyu Muhammad Salisu. Baya na ci gaba.
Salisu Murtala.
Mu dan yi na maza mata mana mu rage su da Salisu Mustapha.
Aliyu Muhammad Salisu.
Aliyu ana ta neman ka kaje ina ne?
Ban fom nan.
Oh, shine ko? Zakariya Haruna.
Ga wannan. Salisu Muhammad, Salisu
Sa mic din Alhaji.
Murtala, Salisu Murtala. Salisu Murtala. Yana ina ka gan shi? Okay.
Zakariya Haruna.
Ranka nawa ne?
Ai, ya sunanka?
Adebo kake?
Yusuf Abu Hazim.
Kai ga naka da ya karɓi naka.
Ga mai shi nan.
Ku ba wannan nashi yau tafi.
Yusuf Abu Hazim.
Yusuf. Wannan.
Khalid Haladu.
Khalid Haladu. Khalid Haladu.
Wannan shine ko?
Eh. Khalid Haladu.
Ahmed Ibrahim. Wancan yadi huɗu zaka ba su Sani, Sani. Kare akwai yadi uku, akwai yadi wancan zaka ba da. Kira shi.
Wannan wane ne wannan?
A wannan wane ne?
Shine.
Ba ga wanda aka kira nan na sama ko?
Me sunanka? Ɗazu an kira Ahmad ba kai ba, ka je kana ta kuka. Yanzu to ga ba gashi naka ya zo. An ce kai haƙuri ka tsaya, kana ta wani kuka.
A wannan na ina wancan wannan ina nashi ba wannan da yake da.
Dogon nan ne da aka bashi zaka kira.
Kira wannan naka ba wannan zaka ba. A'a, wannan ba shi, a'a kai ba wannan.
Ba wancan. A'a, ɗaya za a baka naka.
Ɗaya mana.
Ya da uku. Babu shinkafa na marayu ne kawai. Shinkafa marayu ne kawai.
Abubakar Ali.
Abubakar Ali.
Sani, yau ga mutanen nan, wancan zaka ba su yadi ƙananan yara.
Eh, Abubakar Ali an ba su.
Aliyu Aliyu.
Aliyu Aliyu. Aliyu Aliyu.
Wawa ne.
Duba wannan. Aliyu Aliyu gashi nan. Duba shi ne?
Ba shi kuɗi shi da abin ga.
Passport ma ba ya yi passport mai kyau.
Ya sai hankali malam. Usman Aliyu.
Usman Aliyu. Usman Aliyu.
A ba shi yadi huɗu ne wani yaran.
Ah,
Yadi huɗu kuma?
Ok, Suleiman Hassan.
Suleiman Hassan. Ai yadi uku nan ma za su kare.
Arewa za su.
Suleiman Hassan huɗu.
Abdulrahman Yusuf.
Abdurrahman Yusuf. Abdurrahman Yusuf.
Lawal Suleiman.
Bai zo ba tuko. Abdurrahman Yusuf bai zo ba tuko.
A'a, wannan ya kawo. Kira ƙara kiran sunan.
Abdurrahman Yusuf. A'a, ko ya tsaya tukun wannan. Na wannan yarinyar nan? Wanda yarinyar ta ɗauko shi?
Jikan yaron baban shi ya mutu. Amina bai rata ta zo yanzu nan.
Oke na.
Shine.
Ina take ita Amina?
Ta nan zuwa.
To. Imagi.
Kaga kamar wannan ma yadi biyu ne. Yadi ɗaya da rabi.
Eh. To ga nashi wannan.
Kai ne wannan ko?
Cewa. Kira uku ne kawai ba.
Abubakar Muhammad da Yusuf. Wanda kaɗai suka rage na marayu.
To a je su. Sai mata. Sa mata.
Wannan ba maza ba ne?
Maza ne, babu suna.
Ba me?
Ba sa na wannan, aje wannan na ƙasa, 'yan ƙasa ne aje shi.
Kira ɗauko na matan nan.
Na matan nan.
A wannan yayi manya ne.
Manya akwai na mata na wajen ai. Yara mata yana na wajen. Akwai na yara mata karɓo.
Sani, dawo da sunan wuri.
Cika. Na aya gaba na yake. Sauri. Wannan na mata ne, rabu da matan nan, kira yara marayu.
Eh, yara.
Ga na yaran nan.
Za a kira, ci gaba da kira.
Ga wani za a kira nan. Wannan yarinya ne?
Yar Malam Musa ne.
Ok, Musa, Ummi Musa, Ummi wani?
Ummi Musa.
Eh, shinkafa ne, marayu ne.
Ummi Musa.
Ummi Musa. Wannan ba zani guda biyu ne kun haɗa ba wajen? Ummi Musa.
Kira ɗayan, kira wata. Kira wata.
Kira wata. An ga ta zo ko?
Salama, ai in ba ta nan, in ba ta zo ba.
Ga ta nan, ga ta nan, Ummi Musa. Ummi Musa, eh.
Bari ta, bari ta zo.
Ta zo to, ga ta nan ta zo ai ko?
Ba ita bace wannan.
A'a.
Ina take? Ina take? Ina take? To ki bari ta zo. A je ta zo. Kira wata.
Salama.
Salama Muktar.
Salama Mutar. Tana nan? Su ba cika zuwa ba. Salama Mutar.
Shashi a baya, a shashi a bayan fom.
Ya riƙe mana kurin.
Salama Mutar.
Khadija Hamza.
O, ga ta nan. Khadija Hamza. Khadija Hamza.
Aisha Abdullahi.
Ga Khadija Hamza nan tana zuwa. Khadija Hamza. Na Khadija ne?
Aisha Abdullahi.
Aisha Abdullahi. Tana ina?
Halima Abdulhadi.
Ga shi ka duba, Sani, duba wannan Aisha Abdullahi.
Karan ki nawa ne? Ke ce wannan? Ke ce? Ka san ta ne?
Yadda ne, yadda ne.
Saboda wannan abin, ni na ga wannan abin.
Halima Abdulhadi.
Wani da ba na shi ba.
Halima Abdulhadi.
Aisha M Hamisu.
Aisha M Hamisu. Tana ina? A Aisha M Hamisu.
M Hamisu. Aisha M Hamisu.
Ke ana kira kina zaune kuma?
Ruma Sa'u.
Ruma Sa'u. Ruma Sa'u. Ruma Sa'u tana ina?
Saratu.
Saratu Aliyu. Saratu Aliyu tana ina? Ta zo?
Ramatu.
Ita ne, duba.
Wace ce Saratu a cikin?
Ke wace ce? Ba ke ba za ki kira ki.
Ramatu Isa. Ramatu Isa. Ramatu Isa.
Hadiza Umar.
Khadija Umar. Khadija Umar, ina Ramatu? Khadija Umar, ina Ramatu Isa ɗin nan ba sa ba ta zo ba. Khadija Umar. Khadija Umar tana ina?
Sunan wata ne, ba nata ba ne.
Khadija Umar ga ta nan ko?
Amina.
Hadiza Umar. A hotonta ne?
Wannan ba baki ba kuwa. Na ga an yi ciki ne.
An yi cikin. A'a, mu muka yi cikin. Mu muka rubuta a nan dai muka cire abin da tsohon.
Amina kai wata wasu assistants.
Assistant ne.
Amina Kabir.
Amina Kabir. Ba ya rubuta da ne. A wala.
Shi ma assistant ne a bata.
A ba ta ga wata tafi.
Ta kira ta.
Eh, Ali za.
Ba Habibu da aka yi mata ba.
A'a, guda na ta duka guda biyu. A ɗaya za a ba ta.
A'a, a'a, wannan yara daban-daban ne.
Eh.
Kira su a basu kawai.
Duka assistant ne. Eh.
Kira su.
Okay, Amina Kabir.
Amina Kabir.
Amina Kabir.
Duka jikokin wannan Hajiya Amina ne.
Amina Kabir.
Ba assistant ba canza ba.
Aisha, Aisha Kabir.
Aisha Kabir. Nawaye?
A'a. A canza musu mana, za ka ba su ba canza ba.
Su biyu ne a yi gida ɗaya ne, ya da kanwa ne. Ya da kanwa ne, rabuwa ne.
Habiba Shaibu.
Habiba Shaibu. Habiba Shaibu.
Sadiya.
Sadiya Shaibu.
Hafsat Shaibu.
Dan Gambia ne.
Gani?
Hafsa Shaibu. Ga su nan, ga su.
Sadiya Rufai.
Bari wayan su wuce. To, waye? Nes.
Sadiya.
Sadiya. Sadiya Rufai. Nura, a Sadiya Rufai.
Mariya Aliyu.
Shekaran ki nawa ne? Eh?
A mamanta nan.
A ina ne gidanku?
Debo ne.
Eh?
Amadi.
Ina so su faɗa ne. Wani zubin hoton yana yi.
Ina haka ne, yes.
Maryam Aliyu.
Maryam Aliyu. Maryam Aliyu. Ita ne?
Khadija Shaibu.
Khadija Shaibu. Khadija.
Wannan ne, wannan ake kira. Za a kira ta ne.
Ummu Salma. Ummu Salma.
Nusaiba Yusuf.
Nusaiba Yusuf. Nusaiba Yusuf.
Wannan mareniya ce.
Ni ba sani ba.
Amma ba mareniya ba.
Daga ina ne?
Firdausi.
Daga ina ne?
Rabiu.
Daga ina ne? Daga ina ne?
Firdausi Rabiu.
Wato abokin ka ya rubuta su.
Wa?
Khadija, Khadija, kai ina zuwa. Khadija, Khadija Kabiru. Kai, a'a.
Halimatu Bashir.
Ba wannan kun san su kenan.
Ba kuka yi gidan suke
A yake wani jadi ne, wala ban san su wani.
Na gaske.
Wallahi tallahi. Me sunan ta ma yan agaji su gani ko? Wasu za su ga cewa wannan ba marayu ba ne daga nan cikin gari.
An kira ta.
Waye aka kira?
Halimatu Bashir.
Ba kira ba.
Ba kira ba.
Halimatu Bashir.
Kuma ba marayu ne.
Tana ina?
Hawa Dahiru.
Ke ina baban? Ina nan? Ya mutu.
Hawa Dahiru.
Hawa Dahiru. Hawa Dahiru.
Zaituna Dahiru.
Ke a wani ana kike?
Wajen wanke.
Eh? Ba ke ba ne. Wani wata sai ne? Ya aka yi ta ce da san faɗa ma mari.
Kai, oya ku je can ku tsaya, ku je can.
Wata sai wani wata sai. Wannan ba na wata sai ba. Ka gani ko?
Hoton da ne a ciki?
Eh?
Na biya.
Ke ce wannan? Kin san ta ne? Waye wannan ne? A ina take?
Ai,
To an sa Ivy Johnson. Ita ce wannan? To ai ba wata sai ne aka sa ba. Wannan wata ce na daban. Waye manta? Na babanta yake. Na babanta yake tsakanin ki da
An gama. Sa. Shewa ne?
Aisha Haruna.
A wannan waye?
Zaituna Dahiru.
Zaituna Dahiru. Ba na ce kana sa wajen jiji ba su ba zauna su baban gida bane. Na ta magana ce ba zawaran ku. Watan liman. Na ce ba ta zuwa, kar a sa ta. Ba zawaran ku matan liman nan. Nan. Wanda yaran da suke zuwa nan. Wanda yaran da suke zuwa nan. Ci gaba. A wai an sa ta a ciki ne.
Ga ita yarinyar ta zo ta tsuguna a nan ba wai tana cewa ko an kira kakansu. A ba
An kira Hajiya take magana. Ai ba kira Hajiya ba.
Shi ne nake faɗa yanzu, ita haka ya abin nan, ita an ba kusan mutane biyar a gidan. Kuma ita Kuma
Uku aka ba.
Jadidi ne rubuta.
Ga mamansu, maman yaran su ita ma.
A ba mata ba.
Ci gaba, kira, kira, kira.
Ita ma za a bata.
An bata.
Akwai sunan.
Ci kira, kira, kira mu tafi.
Ani ba sani ba yi.
Akwai Gajiya ba.
Zaituna Ɗahiru.
Zaituna Ɗahiru.
Ga wani kofin da ba ta wata ke.
Zaituna Ɗahiru.
Fatima Hassan.
Wannan ita ne Zaituna Ɗahiru? Ga Zaituna Ɗahiru.
Fatima Hassan.
Fatima Hassan. Fatima Hassan.
Ita ma a wata ta ɗin take.
Fatima Yahaya.
Gidan wane ne wa na wata sa? Fatima Hassan.
Yaya na gidan goge.
Wajen unguwa kike?
Fatima Yahaya.
Ke ma mareniya ce? Ke ma mareniya ce? Babanki kin kashe shi ko? Yanzu yanzu kin kashe babanki. Babanki yana nan, na san shi.
Na? Eh.
Na san babanki.
Wanne wannan da tijo? Ok, to.
Nan da ransa bai mutu ba. Kin kashe shi yanzu. Kin ce ke ba ke. Eh mana ta mun musu ne? Ba san babanka ba. Yanzu kaga an sa ta a mareniya ko ba mareniya ba ce?
Wallahi.
Ai kaga yana mana kuma akwai wanda suka fi
Shekara ya zagayo.
Yanzu wannan ba ta yi wayan mana za ta san baban ta ba. To ya aka yi ta tana da wayan da za ta sa mai ta faɗa da ta wannan ƴar ce? Wannan baban ta yaron su tsakani da Allah.
Ci gaba. Maza ne?
Fatima Yahaya.
Mace ne ko namiji? Wannan namiji ne ma ka kawo.
Waye wannan? Magani?
Wannan an kira ta na listin ta.
Na wanda za a kira ni?
Ha?
Ci gaba.
Malam, yi sauri mana.
Na Fatima Yahaya ne ba ita bace.
Ba ga na mata ba? Ci gaba da matan.
Ba ke bace wannan.
Wannan abin da aka rubuta mutum Fatima Yahaya.
Bari za a kira ki hajiya.
An yi kuskure ne.
Ce mana Fatima Yahaya, wannan ba mace ce mana.
Eh, mace ne, Fatima Yahaya.
Kuma hoton namiji? An gudu da kan zabo?
Ke wannan abin nan kamar wata abin da kalli.
Hoton makaranta ne ta zauka ta sa.
Why? Why?
Ni da na gani na ɗauka.
Ni ma na ɗauka namiji ne. Shi yasa muka yi confuse.
Rike wannan
Ga Saratu nan.
Wannan an bata?
A.
Na ki.
Bata nan?
Kai ki ba kira.
Ke ma mareniya ce.
Saratu Yahaya.
Eh?
Saratu Yahaya.
Yayan ku ba su mutu ba su
Shekara suke mutuwa.
Saratu Yahaya. Tana ina? Saratu Yahaya. Na gaje kujerar na zamiya.
Cuwa-cuwa. Yan Abidansu sai gaba yana sa musu kulob. Da ga yan Abidansu sun yawa sai fara sa musu kulob.
Dan iska ne wannan.
Sai canza hoto.
Wannan cuwa-cuwa ne a harkar.
Ya yi ma kan shi ne.
Eh,
Ya yi ma kan shi ne. Zan kira shi gaye.
Dan wajen ɗan gidan nan da akwai wanda sun fi su gajiya.
Ba damuwa.
Wani irin aiki ne wannan?
Ba damuwa.
Dan kawai ba mu samu mu zo screen din ba sai a kawai ayyan da aka dama.
Rahama Ahmed.
A wajen cike fom ne aka samu.
Ta ce wani.
Rahama Ahmed.
Maryam Ahmed.
Rahama Ahmed.
Saratu ya yi.
Maryam Ahmad. Ko? Da Rahama Ahmed ko gashi guda biyu.
Marayu ne. Wani mana abu ya zo da su. Wannan mai sunan magani a wajen kunna.
Wannan nawaye?
Dama za su samu ansa ne. Ɗaya daga cikinsu kowanne ya ba.
Ko wacce kujera ka zanna mana.
Ai wani thorough investigation ba ke.
Eh?
A ɗauko kujerar can, ka ɗauko kujerar.
Kira, kira, kira.
Kira, kira.
Ummi Ruma.
Ku yi hankali da wannan. Ummi.
Abubakar.
Ummi Ruma. Ummi Ruma Abubakar. Ummi Ruma Abubakar. Okay, to.
Halima Abubakar.
Halima Abubakar. Halima Abubakar.
Fatima M. Amis.
Fatima M. Amis. Bari a ba wa yana su ta riƙa ba.
Ta ce wani?
Hai.
Ba ke ba ne, ki je.
Kawo wannan nan.
Ki je wannan.
Ga wannan.
Zainab Haruna.
Zainab Haruna. Zainab Haruna. Gashi, Zainab Haruna.
Safiya Muhammad Salisu.
Safiya Muhammad Salisu. Ba ta nan? Safiya Muhammad Salisu. Safiya Muhammad Salisu.
Maryam Abu Hazim.
Maryam Habu Hazim. Maryam Habu Hazim. An ba ta, eh.
Muhibbat Tasiu.
Muhibbat Tasiu. Muhibbat Tasiu, aya. Safiya ba. Muhibbat Tasiu. A ga ke zauna tuku, ba kira ki ba tuku.
Maryam Abubakar.
Maryam Abubakar tana ina?
Hawa Yusuf.
Ita ne? Ita ne? Daga ne ko? Hawa Yusuf.
Sadiya Umar Baba.
Hawa Yusuf. An bata? Bari Hawa Yusuf da ta karɓa. Ita ne? Hawa, wannan da aka bata ta yi nan mana, ta tafi ta nan. My one ne, my one. Ai duk abin nan ne suke sawa. Me sunan nan suke ta faɗa, sunan nan da suke. Ya Umar. Ka san ta ko?
Umar Baba, ban sani ba, ta bata sunan Baba.
Fatima.